Ba a je musu da digirgir ba, gwara a je musu da mun haɗu sun tabbatar da zani ba wasa ne ya kama. Miliyan 1 ɗin za ki rubuta cek ɗin ki bayar. Haka kawai za a yi.
To yanzu bari in je in ɗauko miki.
To shi ke ne. Taka da ƙarfi ta Alhaji Sabo mai shadda da lesi. Attajira, attajira.
Ina so ki zama mai dogaro da kai tare da yadda da ƙaddara kamar yadda nake kwatanta.
Haka ne, ka san ɗan adam yana iya canjawa kansa rayuwar zaman duniya domin ya samu zama rayuwar
Amma dai abin da nake so ki sani shi ne Allah ya umarci mu da mu biyayya ga umarninsa, mu biyayya ga manzanninsa, sannan mu biyayya ga iyayenmu.
Haka ne.
Saboda haka ba na so ki saɓa umarnin mahaifiyarki duk da yake ba a hanya madaidaiciya take ba.
Ka sani cewa zan iya tsame kaina daga rukunin mahaifiyata domin in dawo gare ka. Kaga darajar mu ta zo ɗaya, babu zancen fifiko. Mahaifinka waliyina ne. Zan iya tattaro ina ina in dawo gidanku. Don haka ni abin da nake gani, in na dawo gidanku, ai kaga komai ya zo da sauƙi, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi.
Idan mijin na ke zo, kayan ma da za ku zo ku yi ba sai kun biya kuɗi ba kaya. Wallahi sai kun biya kuɗi. Wallahi sai kun biya. Billahi lazi. Kuma ana zuwa. Kin bibi za ki mu? Ki sai sina irin ta mace. In ki lafi ki iyawa. Ciki. Ciki.
Zara, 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 Zara. Haɓa Zara, ga cikin gida ki zo nan gurin ki zauna?
Kin san matsalan Kabiru ne take takura ni. Kullum idan na kawo mishi magana nan sai ya ta wani hanya hanya, ni a gani na kamar baya so in yi abun nan. Ya ƙi ya yadda.
Ai ni a gani na wannan ba wata matsala ba ce da za ki tada hankalinki a kanta. Ai ni ce mai matsala.
Kina nufin matsalar ki ta fi tawa?
Ai ni ce mai matsala. Ni da mama ta hana in auri Anas kuma bayan alhalin ɗan uwana ne, ba wai wani bari ba.
Damuwa da kunci baki ma fara ganin su ba a rayuwarki. Fa'iza, ba dai kin dage sai Anas kike so ba? Dan talaka ko? Shikenan. Allah ya ba mu rai da lafiya. Kina nan kina da rai da lafiya. Za mu bikin Zara inda za a je a tashi, a yi rawa, a yi ɓarin kuɗi, a ci mai kyau, a sha mai kyau. Zara ita ce ta gado halina, amma ke baki gado halina ba. Zara, taso. Yaushe Kabirin zai zo? Jibi? Allah ya kai mu. A da ni da taɓa ta, ɗauki hannu, ki ɗauki hannu, shige ni. Ba dai kin zauna kin ce ke sai ɗan talaka ba? To, ba komai, idan an yi auren nan ke da Anas. Idan maganar kuɗin asibiti ta taso sai mu iya taimaka muku. In maganar kuɗin gidan haya ne shi ma ba matsala, zan iya taimaka miki. Idan kuma maganar kayan abinci ne shi ma muna iya taimaka miki, tunda ba yadda zan da ke jini na ce, amma kuma cikin wahala za ki ƙare rayuwarki.
Ba cikin jin daɗi ba. Ina so ki san da wannan.
Dama zuwa nake so nake in je neman ku farin gani.
Eh, mun ganka bakin gani.
To wai da Allah na son tambaye ku Hajiya da ke da wannan abin da ke tafiya. Shin a wace doka ce ko kuma shari'a ce ko kuma shin ta'addancin ku ne yasa ku je ku balle mun gida fitar mun da kayana? Na farko kun kwashe mun kayana a cikin gidana ba tare da na sani ba. Bayan kun Allah mun ƙofa ta ƙarfin tsiya. Na biyu kun sani dan jarida ne. Akwai takardun da suke da muhimmanci matuƙa gaya a gurina kun salwantar mun da su. Abu na uku, matata da tsohon cikinta tana da ciki, matata yanzu kun sa ta a wani hali na waha'ula'i, yanzu tana asibiti. Ko ni losing ɗin cikin ko kuma Allah ya sa ba za a losing ɗin cikin ba, ba mu san a wani hali ake ciki ba. Shin yanzu a wani sashi a wani guri ya kamata in ɗau mataki a cikin wannan abubuwan da kuka yi min? Akan me ya kamata in yi ƙarar ku? Shin an gaya muku zaman haya zaman barance ne? Eh Hajiya, saboda Allah da Annabi, dan Allah ya ba ku dukiya kuma shikenan sai ku ringa mutane haka?
To shikenan, dakata da Allah. Kaina yana ɗan sarawa, bana jin daɗi. Wannan abin da ka tsaya duk ka lissafo, ina so ka je ka samu jaridar taka, tunda ka ce kai ɗan jarida ne ko? To tunda ɗanta ne, ka je ka same ta ka rubuta duk abubuwan nan da ka faɗa, duniya ta karanta ta ga abin da muka yi maka. Amma kar ka manta an ka tashi rubutun ka rubuta cewar kai fa baka biya kuɗin haya ba.
Haba Hajiya, ya za ki ɓata yawunki mai alfarma akan wannan gunkin? Yanzu ke ki kalli wannan abin daga ƙasa har sama. Eh? Yanzu wannan ɗan jarida ne, makaryacin banza, makaryacin wofi.
To alhamdulillah, dakata algus, dakata algus. Na gode Allah da ya sa irin haka na tsaya. Kai ka dubi kanka jabu. In ana magana cewa ana neman jabu aka neme ka ai ta kare. Shin Hajiya da Allah ina tausaya miki wallahi, saboda kin haɗu da jabun lauya. Shin ka taɓa nuna masa takardunka da cewa kai karanta law, kai cikakken lauya ne, har da zaka zo kana gaya mutane wani abin nan in ana neman a gurin ma aka same ka ai an gama.
Kai Allah, kaina yana bani san hayaniya da yawa, ina buƙatar ɗan hutu. Da Allah ya maganar kamfani na da nace a siyar.
Ai an siyar.
Nawa aka sayar?
Naira miliyan 1 haɗari.
Miliyan 100.
Ya fi jazz.
Kana ji daɗi na munna. Inda ka san ga maganar bikin Zara, dama Kabiru ya ce gobe zai aiko iyayensa maganar aurensa da Zara. Kaga shikenan sai mu bishasha ai party sai ai abu.
A ba wala.
To na fa gode.
Ya fi jazz.
Na'am.
Ya fi jazz. Hankali kake rafi jinin su ɗan talala da.
Ai da yake kuma na ma dai gaji. Bari zan koma zan tafi, kai sai ka dudduba mu yadda estate din yake. Da Allah ba na son a dinga kafa kusa, ba na son a dinga shafa maiko ko wani abin nan.
Yana da kyau.
Eh, a lura da shi.
Amma.
Ƙarya ku ne take wallahi ba ta yi.
Kin ga iyayen Kabiru shu ana ta jira, ana ta jira, sun kuma maimakon kafin su taho su buga waya su ce ga su nan zuwa, amma kin ga abin dai ba ta lokaci jira nake.
Mama, kin san jirgi ne kuma ba a waya sai a buga hanzu ko lafiya?
Wallahi in wani tun ina ɗokin zuwa har ma na zo ma ba na ɗokin wallahi.
To tunda ba kya ɗaukin zuwan su, tunda ke yar bakin ciki ce, munafuka algunguma, saboda ba ke kika sami gidan hutu ba, ba ke kika samu ɗan ambasada ba, shakiya da ko ɗan kansila ba ta samu ba, shi isa kike wa ƴar uwarki bakin ciki ko? To shi kenan. To tunda kin gaji da jira sai ki tashi ki bar gurin, tunda bakin ciki kika fito da shi a fili. Ban san bakin ciki.
Kai Allah bai.